والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تبارك وتعالى ورحمة الله وبركاته. A yau 2 ga watan Ramadan, shekara ta 1443 hijiriya, wanda ya dace da nawa ne ga watan? 24 ga watan uku, shekara ta 2023 a lissafin Turawa. Za mu ɗora kan inda muka tsaya a tafsirinmu na Alƙur'ani mai girma da muke gabatarwa a wannan gari na Kumo, Akko Local Government, jihar Gombe, Nigeria, wanda yau insha Allah muna cikin Suratul Furqan, darasi na biyu. Za mu tashi a aya ta 3, faɗin Allah ta'ala: wattakhadhu min dunihi alihatan la yakhluquna shay'an wa hum yukhlaqun. Na'am, malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واتخذوا من دونه آلهة لا يخلقون شيئا وهم يخلقون.
Na'am.
لا يخلقون شيئا وهم يخلقون ولا يملكون لأنفسهم ضرا ولا نفعا ولا يملكون لأنفسهم ضرا ولا نفعا ولا يملكون موتا ولا يملكون موتا ولا حياة ولا نشورا.
Idan za a iya tunawa, jiya mun tsaya a faɗin Allah ta'ala: wa khalaqa kulla shay'in faqaddarahu taqdira. Allah shi ya halicci komai kuma ya fare shi ihdathan mura'an fihi at-taqdira wat-taswiya, faqaddarahu وهيأه lima yasluhu lahu. Allah shi ya kaddara komai, ya tsara shi, ya daidaita shi da irin yadda ya dace. Allah ya halicci ɗan adam a bisa irin wannan dirin halitta, ya yi shi mai tsawo, kuma ya ba shi ƙafafuwa, ya ba shi hannaye, ya ba shi ido, ya ba shi yatsu, ya ba shi ƙwaƙwalwa, ya ba shi tunani, ya ba shi basira. Faƙaddarahu taqdira, ay ja'alahu ala hadha ash-shakl al-muqaddar al-musawwa alladhi tarahu. Haka Allah ya kaddara dan adam, ya daidaita shi kamar da kake ganin sa. Faqaddarahu ana fassara shi da qaddarahu litakalifi wal masalihi al-manutatu bihi. Allah ya kaddara shi saboda nawaye-nawaye da maslahohi da ke tattare da shi fi babayi din wa duniya, a ƙofofi na duniya da addini gaba ɗaya. Haka dukkan dabbobi ma, kamar da muka yi bayani jiya, da dukkan abubuwa na halitta, Allah shi ya halitta su, ya daidaita su. To amma duk da haka sai Allah yake zargin ɗan adam da kuma ɗabi'a ta mushrikai cewa wattakhadhu min dunihi alihatan la yakhluquna shay'an wa hum yukhlaqun. Wattakhadhu, ad-damir huna yarji ila al-mushrikin, suka riki wato wani Allah abun bauta wanda ɗabi'ansu ba su halittan komai, wa hum yukhlaquna, su ake halitta. Ai wattakhadha haula'il mushrikuna ma'budatun batila, waɗannan mushrikai sun riki ababen bauta na barna wanda suke kan bata.
suna bauta musu ba Allah ba. Duk wanda ya bauta wa wani ba Allah ba, ya riƙe shi a matsayin batil, kuma wannan abin da yake bautawa ba Allah ba, la yaqdiru ala khalqi shay'in min al-ashiya'i, ba shi da ikon ya halicci wani abu cikin abubuwa kwata-kwata. Shi ɗin ma yana cikin halittun Allah shi a karan kansa. Shi yasa ya ce la yakhluquna, wato ba sa iya yin halitta. Ka bautawa abin da baya halitta, wannan jaryan ne ala i'tiqadil kufari anna tadurru wa tanfa, saboda su kafirai suna ganin cewa allolinsu nan gumakan suna iya cutarwa, suna iya amfanarwa. To amma sai Allah ya ce la yakhluquna shay'an wa hum yukhlaquna, su ma abin halitta ne. Wala yamlikuna li anfusihim darran wala naf'an, ba sa iya mallakawa kansu cuta, su cutar da kansu ko kuma amfanar da kansu. La yamlikuna daf'a ad-durr an anfusihim kenan, ba sa iya mallakawa kansu korewa cutar abin da zai cuce su. Da wani abu zai zo na kaddara da Allah ya rubuta zai cutar da su, ba za su iya kare kansu ba. Haka kuma jalban naf'i li zawatihim, ba sa iya jawo amfani wa karan kawo kansu. Da mutum zai ga wani abun moriya, wani abun amfani, bai isa ya jawo shi a dole dole ya same shi ba. Ba sa mallakar mutuwa, ba sa mallakar rayuwa, ba sa mallakar tada mutane. Wala yamlikuna li anfusihim darran wala la yamlikuna li anfusihim darran wala naf'an wala yamlikuna mautan wala hayatan wala nushura. Ba mutuwa ba tasu bace, ba mallakar su ba ne. Rayuwa ma ba tasu bace, ba mallakar su ba ne. Sannan kuma ba su isa su tayar da wani bayan ya mutu a cikin ainihin kabarinsa ba. Idan mun lura da wannan aya, Allah ya yi mana bayani cewa waɗannan mushrikai sun sifantu da sifofi ne guda shida, abubuwa waɗanda suke guda shida. Duka ɗaya daga cikin wannan dalili ne da ke nuna cewa ka haɗa wani daga cikin waɗannan wajen bauta, to ka yi shirka. Abubuwan nan guda shida su ne sifatul ma'budat min dunillahi kenan. Na farko dai, Allah ya gaya mana cewa la takhluqu shay'an wattakhadhu min dunillahi alihatan la yakhluquna shay'an. Sun riƙe allolin da ba sa iya halittan komai, ma'ana la taqdiru ala khalqi shay. Yanzu a hankalci ya kamata ka bautawa abin da baya iya halittan komai, ko fuffuken kuda ba zai iya halitta ba, kuma ka bauta masa. Abu na biyu, su kansu allolin da ake bauta musu makhluqa ne kullaha, su ma halittansu aka yi. Ma'ana khalaqaha khaliqu kulli shay, Allahu khaliqu kulli shay, Allah shine mahalicin komai, shi ya halicci waɗannan alloli da ake bautawa, su ma halittansu aka yi. Abu na uku, la tamliku li anfusiha darran wala naf'an. Waɗannan alloli ba sa mallaka wa kansu su kare kansu da abin da zai cuce su, ciwo ko rashin lafiya ko na haka, ba su isa su jawo kansu wani amfani ba. Da abu na biyar da abu na shida, na huɗu da na shida, na huɗu da na biyar da na shida, la yamlikuna mautan, mutuwa na huɗu kenan, wala hayatan, ba sa mallakar rayuwa, na biyar kenan, wala nushuran, sannan kuma ba sa iya mallakan tada wani abin wato da ya mutu bayan ya mutu, wai a ce su tashe shi, ba za su iya tashinsa ba. To yanzu a nan gurin a hankalce idan mun lura, yanzu daidai ne mutum ya bauta wanda yake da waɗannan sifofi, ya ƙi ya bauta wa Allah wanda shi kuma yake mallakar kishiyarsu? Waɗannan abubuwa guda shida da aka ambata a cikin wannan aya guda ɗaya cikin Suratul Furqan, Allah ya yi bayanin su, ya yi fashin baƙin su a wurare da dama a cikin Alƙur'ani, kamar yadda Allah ya ce: innal ladhina tad'una min dunillah lan yakhluqu dhubaban walau ijtama'u lah.
Wa in yaslubhum adh-dhubabu shay'an la yastanqidhuhu min da'ufa at-talib wal matlub ma qadarullaha haqqa qadrihi. Waɗanda kuke kira ba Allah ba, ba su halicci komai ba, komai ba su iya halitta ba, ƙuda ma ba sa iya halitta. Yanzu wanda bai halicci ƙuda ba, kuma da za su yi tarayya, wala wujita ma'ula, da za su yi tarayya su haɗu gaba ɗayansu akan halittan ƙudan nan, wallahi ba za su yi ba. Allah ya ce walladhina yad'una min dunihi la yakhluquna shay'an wa hum yukhlaqun amwatun ghairu ahya wa ma yash'uruna ayyana yub'athun. A wata ayar, wanda ake kira ba Allah ba, ba a halittan komai, su ma halittan suke ake yi, matattu ne ba rayayyu ba, wa ma yash'uruna ayyana yub'athun. A cikin suratu Fatir Allah ya ce qul ara'aytum shuraka'akum alladhina tad'una min dunillah aruni madha khalaqu min al-ardi am lahum shirkun fi samawati am atainahum kitaban fahum fihi ala bayyinatin min bal in ya'idu adh-dhalimuna ba'dhum ba'dan illa ghurura. Shi ita ma na ayar tana nuna mana waɗanda kuke mai da su abokanan tarayyar Allah, tad'una min dunillah, kuna kiransu ba Allah ba, ku faɗi abin da suka halitta a bayan ƙasa, babu, ba su halicci komai ba. A wani wurin a cikin suratul Luqman Allah ce hadha khalqullah fa aruni madha khalaqa alladhina min dunihi bal adh-dhalimuna fi dhalalin mubin. Ga dai halittan Allah, ku nuna min abin da suka halitta ba Allah ba, ma'ana abin da su ne suka halitta ba Allah ne ya halitta ba, idan akwai shi, babu shi. A wata ayar a cikin suratul Ahqaf Allah ce qul ara'aytum ma tad'una min dunillah aruni ma za khalaqu min al-ardi am lahum shirkun fis samawati ituni bi kitabin min qabli hadha aw atharatin min ilmin in kuntum sadiqin wa man adallu mimman yad'u min dunillah man la yastajibu lahu ila yawm al-qiyamati wa hum an du'aihim ghafilun wa idha hushira an-nasu kanu lahum a'da'an wa kanu bi ibadatihim kafirin. Waɗannan da kuke bautawa ba Allah ba, ku faɗa me suka halitta. To ya za ku rinka bautawa abin da la yakhluquna shay'an wa hum yukhlaqun? Ma ashatuhum khalqa as-samawati wal ard wala khalqa anfusihim wa ma kuntum muttakhidhal mudillina aduda. A cikin wata surar ba su iya halittan komai ba, Allah bai sa su shaida ba lokacin da zai halicci sammai da ƙasai, ba su isa ba, amma wai a zo ana bauta musu ba Allah ba. Ƙur'ani a cike yake da bayanin rashin halaccin bauta wa wani bayan Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi yasa ya bayani wato a cikin wasu ayoyin a Alƙur'ani ya bambance tsakanin wanda ya halitta da wanda bai halitta ba. Yanzu da wanda ya halitta da wanda bai halitta ba yanzu ɗaya ne? Ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum. Ya ku mutane, ku bauta ubangijin da ya halicce ku. Yanzu gunkin da kuke bautawa, kabarin da kuke bautawa, ra'ayin da kuke bautawa, san zuciyar da kuke bautawa, sun halitta? Su suka halicce ku? Afaman yakhluqu kaman la yakhluq afala tadhakkarun. Yanzu wanda ya halitta da wanda bai halitta ba duk ɗaya ne? Am ja'alu lillahi shuraka'a khalaqu ka khalqihi fatashabaha al-khalqu alaihim qul illahu khaliqu kulli shay'in wa huwa al-wahid al-qahhar. Yanzu Allah za ku sanya wa abin tarayya, kuna raya cewa suna halitta kamar yadda Allah yake halitta? A'a, wallahi ba su isa ba. Ayushrikuna ma la yakhluqu shay'an wa hum yukhlaqun. Yanzu shirka kuke ku haɗa Allah da abubuwan da ba su halicci komai ba, su ma kansu halittarsu aka yi. Wannan duk yana nuna mana ba daidai ba ne da wanda ya halitta da wanda bai halitta ba. Sannan waɗannan alloli da ake bauta musu ba Allah ba, su ma Allah ne ya halicce su. Yanzu a cikin suratul Nahl Allah yana cewa walladina yad'una min dunillahi la yakhluquna shay'an wa hum yukhlaqun. A wani gurin ayushrikuna ma la yakhluqu shay'an wa hum yukhlaqun, da sauran ayoyi masu tarin yawa da suke kan wannan ma'ana. Sannan wani gurin Qur'ani yayi bayani fa waɗannan da ake bautawa fa ba sa mallakan komai, ba su isa su kare ka ba, ba su isa su baka ba.
Su ma ba su isa su kare kansu ba. In wani abu zai cutar da su, wallahi ba su isa su hana ba. Qul man rabbus samawati wal ardi? Qul illah. Qul afattakhadhtum min dunihi awliya'a la yamlikuna li anfusihim naf'an wala darra. Ya za ku riki wani ba Allah ba wanda baya iya mallakan cutarwa ko amfanarwa? Ayushrikuna ma la yakhluqu shay'an wa hum yukhlaqun wa la yastati'una lahum nasran wala anfusahum yansurun. Ba za su iya taimakon ku ba, kuma ba za su iya taimakon kansu ba. Yanzu mai bautawa kabari, wanda zai je gindin kabari, ko dai ya kira shi da sunan shehu, ko ya kira shi da sunan wali, ko ya kira sunan kabarin nan da sunan wani bawan Allah. Yanzu wannan kabari da kake roƙansa, ai la yastati'una lahum nasra, ai ba zai taimake ka da komai ba. Wala anfusahum yansuruna, kuma shi ma bai isa ya taimaki kansa ba, da shi da irinsa duka ba su isa taimaki kawo kansu ba gaba ɗaya. A wata ayar Allah ya mana bayani cewa duk wanda ba zai iya taimakon kansa ba, to kuwa ai ba zai iya mallaka wa kansa ya kare kansa da abin da zai cutar da shi ko ya amfanar da shi ya jawo shi gare shi ba. Walladina tad'una min dunihi la yastati'una nasrakum wala anfusahum yansurun. Wa in tad'uhum ila al-huda la yattabi'ukum sawa'un alaykum ad'awtumuhum am antum samitun. Innal ladina tad'una min dunillahi ibadun amsalukum fad'uhum falyastajibu lakum in kuntum sadiqin. Allah ce alahum arjulun yamshuna biha am lahum aydin yabtishuna biha am lahum a'yunun yubsiruna biha am lahum adhanun yasma'una biha. Ko dai ba su da shi, to ya za ku zo ku bauta musu? A cikin waɗannan ayoyi Allah ya yi mana bayani cewa irin waɗannan waɗanda ake bautawa ba Allah ba, da ƙuda zai zo ya karɓi wani abu a hannunsu, wallahi ba za su iya kwata ba. Wa in yaslubuhum adh-dhubabu shay'an la yastanqidhuhu minhu da'ufa at-talibu wal matlub. Sannan a cikin ayar Allah ya bayani ba sa mallakar rayuwa, ba sa mallakar mutuwa. Allahu alladhi khalaqakum thumma razaqakum thumma yumitukum. Allah ne yake azarta ku, Allah ne yake kashe ku, thumma yuhyikum, shi yake raya ku. Hal min shuraka'ikum man yaf'alu min dhalikum min shay? A cikin allolin nan naku, shin akwai wanda yake iya aikata wannan abun? Akwai shi mai yin wannan ba Allah ba? Subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Da haka wannan yana nuna mana cewa waɗannan alloli da ake bauta musu ba su iya mallakan ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa, kamar yadda ba sa iya mallakan rayuwa. Amittakhadhu alihatan min al-ardi hum yunshirun. Ya za ku riki wasu alloli a bayan ƙasa wanda su kansu idan sun mutu tashinsu za a yi, ba su mallakan mutuwa ba rayuwa. Qul hal min shuraka'ikum man yabda'u al-khalqa thumma yu'idu qul illahu yabda'u al-khalqa thumma yu'iduhu. Duk wannan ayoyi ne a cikin Alqur'ani. Wai akwai waɗanda suke faran halitta su kammala ta a cikin allolinku? Allah ne yake fara halitta yake kammala ta. Wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi idnillahi kitaban muajjala. Allah ne yake kashe mutum, shine yake sa lokacin da zai kashe mutum. Walan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Ashe ajalin dan adam a hannun Allah yake tabaraka wa ta'ala. Inna ajalallahi la'at, kuma inna ajalallahi idza jaa la yu'akhkhar. Lalle lokacin Allah da ya kaddara idan ya zo ba a jinkirtawa. Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyakum. Kenan Allah ne yake rayawa. Thumma yumitukum, kenan Allah ne yake kashewa. Thumma yuhyikum, sannan ya daɗa raya ku a kabarurkanku ko kuma bayan kabarurkanku ku tashi a kiyama. Kenan aikin Allah ne. Qalu rabbana amattana ithnatayn wa ahyaytana ithnatayn fa'tarafna bi dhunubina fa hal ila khurujin min sabil. Duka wannan aikin Allah ne tabaraka wa ta'ala. Allah ce wala yamlikuna li anfusihim darran wala naf'a, ba sa mallaka wa kansu wato daf'a dar, haka kuma wala jalba nafa, su kore wa kansu cuta su kuma jawo wa kansu wani amfani. Kamar da Imam al-Qurtubi ya faɗa a cikin Tafsirinsa, Allah ya masa rahama. Wasu suka ce abinda aya take nufi, la yaqdiruna an yadurru anfusahum, ba su isa su cutar da kawukansu ba ma, aw yanfa'uha, ko su taimaki kawukansu, bi shay'in, da wani abu. Duk da fassara ta farko ita ce azhar, ita ta fi fitowa fili. Sannan a ƙarshe Allah ya ce wala nushura, ba sa mallakan nushur. An nushur a Larabci yana iya zuwa da ma'ana guda biyu: ko dai ya zama masdar ne na nashara as-sulasi al-muta'addi, kaman a ce nashara Allahu al-mayyita yanshuruhu nasharan wa nushura, ko kuma ya zama masdar ne na nashara al-mayyita yanshuru nushuran, kenan ya zama lazim. Almayyit din shine fa'il na wato nashara. Anan kalmar nushura tana zuwa da luga-luga kamar haka: ko dai ka ce ansharahu, wannan ruba'i kenan bil hamza, ko yanshuruhu bi dhammil ya, insharan shi kuma za a ci. Shi yasa Allah ce thumma idza sha'a anshara. Daga wannan kenan da faɗin sa wanzur ila al-idami kaifa nunshiruha. An gane? Duk a wannan bi dhammin nun kenan, nunshiruha, da kuma arra'u al-muhmala a kira'an Nafi da Ibn Kasir kenan da Abi Amr, mudari ne na ansharahu. Na biyu akan ce nashara Allahu al-mayyita yanshuruhu, kenan ya zama bi sigati as-sulasi al-muta'addi. Masdar din a wannan luga an-nashr da an-nushur kenan. Shi yasa yace wala nushura a ciki, ai la yamlikuna an yanshuru ahadan, ba su isa su tashi wani a kabari ba. Shine ma'anar wannan a wannan fassara din. Ko kuma nashar almayyita, shi kuma ya zama da siga ta sulasi allazim, ba muta'addi ba wancan kenan. Ansharahu ma'anarsa da nasharahu muta'addi, ahya'u ba'da al-maut, ahya'u Allah ya raya shi bayan ya mutu. Nashar al-mayyit lazim, hayya al-mayyit wa asha ba'da mautihi kenan. Dan adam ya rayu bayan ya mutu. Duka ba wanda ya isa yi wannan in ba Allah ba. Wattakhadhu min dunihi aliha. Bayan wannan bayani, waɗannan mutane sun riƙi wani ba Allah ba, wasu ba Allah ba, suna ainihin wato bauta musu. A nan gurin malaman tafsiri suka ce akwai hazf na ahadul maf'ulaini, ai ittakhadhu min dunihi asnaman aliha, shine ma'anar wattakhadhu min dunihi aliha, ai ittakhadhu min dunihi asnaman aliha. Wannan akwai goge ɗaya daga cikin maf'ulai guda biyu, kamar yadda Allah ya ce wa qala Ibrahimu li abihi Azara atattakhidhu asnaman aliha, har zuwa ƙarshen ala a aya din. Kalmar aliha jam'i ne na ilah. Wannan fi'al ne, wato fa'al majmun ne ala af'ila kenan, saboda al'alif wacce ta zo ba da hamza an canja ta ne daga hamza sakina, ita ce fa'ul kalima, kamar yadda malamai suka faɗa, Allah musu rahama. Allah ya zargi waɗannan masu riƙen wani ba Allah ba. Duka wannan ayoyi da muka yi magana, jama'a, suna magana ne akan tauhidi. Shi yasa na tsaya na yi bayani sosai akai. Abinda ake so a nuna mana a wannan duniya da kuke gani, ba wani wanda ya cancanta a bauta masa in ba Allah ba, ba wanda ake kira ya bayar in ba Allah ba. Duk wanda ya shiga bukata to ya kira Allah ya huta. Duk wanda ya kama wani Allah, ko ɗan adam ko kabari ko wani malami, ka riƙe shi da sunan cewa shi ne zai baka ko shi zai hana ka, to ka yi asara kuma ka fa taɓe. Ka sani cewa riƙe wani Allah taɓewa ne, riƙe wani Allah hasara ne, riƙe wani Allah ɓata ne. Ana ta wannan bayanin, amma da yawa wasu daga cikin mutane ba sa fahimta, ba sa ganewa. Har yanzu a cikin wannan ƙasa, wannan al'ummar, malam, ba a daina samun mutane masu yin shirka ba. Yanzu haka mutum zai haɗa faggonsa Ya kama hanya ya yi tafiya, ya je wani gari, ya je roƙi wani kabari. Yaya za ka roƙi kabari? Yanzu wanda yake kwance a cikin kabari, mai rayuwar Allahu a'lamu, mu dai Allahu a'lamu a wajenmu, ba mu san a wani yanayi yake ciki ba. Ya kamata ka je ka roƙe shi kabari? Ya kamata ka roƙi kabari? Ya kamata idan za ka faɗi ka kira wani ba Allah ba? Ya kamata a gaya maka wani ne yake ba da mulki? Idan ka zo neman mulki kai ta bin bokaye, ba za ka bi malaman ƙwarai ka ce su yi maka addu'a Allah baka sa'a ba? A'a, an gaya maka cewa sai ka riƙe wani da wani, su suke ba da mulki da sarauta. Wannan duka shirka ne, wannan duka haɗa Allah ne da wani. Yanzu mutanenmu akwai wanda in dukiya yake nema ko arziki, sai ya je kama wani ya ta kiransa, ko ya tai masa wani abu, ko a sa mutum tsafi, mutum ya je ya zina da mahaukaciya mai kwana a kasuwa don ya samu kuɗi ko ya samu mulki ko ya samu sarauta ko ya samu kaza ko ya samu kaza. Shine duk waɗannan ayoyi da Allah ya karanta, malamin arama ya karanta mana su, suna nuna mana duk wanda yake son zaman lafiya ya zama yana da aƙida, yana da tauhidi ingantacce. Ba maganan kama wani ba Allah ba, ba maganar tsafi, ba maganar binne-binne, ba maganar yanke-yanke, ba maganar danne-danne saboda neman wani abu na duniya. Qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha'u wa tanzi'u al mulka mimman tasha'u wa tu'izzu man tasha'u wa tudhillu man tasha'u bi yadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Allah shi yake da komai, ku sallama wa Allah ku zauna lafiya. Amma kiran kabari, bautar kabari, akwai wanda za ga shekara shekara ma suke zuwa suna bauta a kabari, a riƙe shi, a roƙe shi, a yi kuka, a miƙa masa buƙatu. Wani duk sati yake zuwa ya roƙi kabarin wani yana nema ya bashi. Ina Allah yake? Ina Allah yake da ka manta shi har da zaka je ka roƙi bawan Allah da yake kwance a cikin kabari? Allah ya kare mu. Arama, mai Allah ya ce nan gaba?
وقال الذين كفروا إن هذا إلا إفك افتراه وأعانه عليه قوم آخرون فقد جاءوا ظلما وزورا.
Sai Allah ya ci gaba da yi mana bayani dangane da abin da waɗannan kafirai, Allah ka raba mu da kafirci, suke faɗa. Wa qala alladhina kafaru in hadha illa ifkun iftara wa a'anahu alaihi qaumun akharun. Lalle waɗanda suke kafirai suna faɗa cewa in hadha, ai wannan ƙur'anin ba wani abu ba ne face ƙarya ce annabi ya ƙirƙire ta, wal iyazu billah, kuma wasu suka taimake shi wajen yin ƙaryar. Wa a'anahu alaihi qaumun akharun, ma'ana wasu mutane suka taimaki annabi akan yin ƙaryar, wal iyazu billah. Shi yasa Allah ya mai da martani ya ce faqad ja'u zulman, haƙiƙa waɗannan sun zo da zalunci, wa zuran, da kuma ƙarya. Kalmar ifk, Allah ce illa ifkun iftarahu. Al-ifk a larabci ana nufin aswa'ul kadhib, mafi munin ƙarya. Shi yasa aka ce hadisul ifk da aka yi wa Nana Aisha kenan, ƙazafi. Ifkun iftarahu, mafi munin ƙarya shi suka zo da shi. Annabi ba ƙarya yayi ba, annabi ba taimakon wani ya nema ba wajen kawo Alƙur'ani. A larabci akan ce afaka fulanun afakan idza qala ashna al-kadhib wa aqbahahu, yayin da ya faɗi ƙarya mafi muni. Sai kalmar zura. Kalmar zur ana nufin tahsinul batil, abin da yake mummuna ne sai ka gyara shi ka mai da shi mai kyau. Duk inda aka ce zur ana nufin abin da yake wato mummuna ne sai ka gyara shi, Kame da shi kyakkyawa. An ciro shi ne daga zawwar, at-tazawwur, kamar shine karkata daga kan daidai a koma kan kuskure. Waɗannan kafirai sun fada dangane da sha'anin Alƙur'ani mai girma da Allah ya saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam: ma hadha alquran illa kadhibun wa buhtan. Ai wannan Alƙur'ani ba komai ba ne face ƙarya ne, annabi ya ƙirƙire shi. Wannan ɗaya daga cikin munanan maganganu da waɗannan kafirai suke faɗa ga wannan musulunci, cewa wannan Alƙur'ani ƙarya ne. Yanzu su kafiran nan da kuke gani suna ganin wannan Ƙur'anin fa ƙarya ne, manzo Allah ne ya ƙirƙire shi, ya faɗa ƙarya kawai daga gare shi, kuma ya nemi taimakon wasu maƙaryata, wai in ji su, qaumun akharuna, suka taimaka masa. A wata ta riwayar wasu suka ce kafirai ne suna cewa wai annabi ya nemi taimakon Yahudawa wajen zuwa da Alƙur'ani, ko kuma wasu su irin su Addas ko kuma Huwaitib ibn Abdul Uzza da malaman tafsiri suke kawo, irin su Yasar Maula Ala ibn al-Hadrami da Abi Fukaiha, shi ma yana ciki, ar-Rumi kenan. Faqad ja'u, lalle Allah ya ce wannan magana da suka zo da ita ƙarya ce, zalunci ne kuma ƙarya ne. Ja'u zulman wa zura. Kenan da'awar cewa Alƙur'ani ƙirƙirarsa aka yi, da'awar cewa Alƙur'ani manzo Allah ne ya zauna ya hakaito shi, ya haɗa kai da wasu mutane suka taimaka masa, wannan magana ce ta ɓatanci ga shi Alƙur'anin, kuma magana ce ta sukan musulunci, kuma magana ce ta rugurguje addinin ma gaba ɗaya. Don duk wanda ya raya cewa Alƙur'ani ƙirƙirarsa aka yi, to ya nuna kawai aikin banza musulmi suke, wal iyazu billah. Shi yasa Allah tabaraka ta'ala ya ƙaryata waɗannan kafirai cewa ƙarya suka yi, su ne suka ƙirƙiri ƙarya amma ba annabi ba. Daman suna faɗa, Allah ya ce: wa ajibu an ja'ahum munzirun minhum wa qala al-kafiruna hadha sahirun kadhab. Su mamaki suke, ya za a yi Allah ta da wani mai gargaɗi a cikinsu? Kafirai suka ce wannan mutumin maƙaryaci ne, matsafi. Kenan an gaya manzon Allah sahir mai tsafi ne, kadhab kuma maƙaryaci ne. Wa idza baddalna ayatan makana aya wallahu a'lamu bima yunazzil qalu innama anta muftar bal aktharuhum la ya'lamun. Da faɗin Allah a wata ayar: bal kadzabu bil haqqi lamma ja'ahum fahum fi amrin marij. Allah ya shaida sun ƙaryata gaskiya da ta zo musu, shine Alƙur'ani. Wa kadzaba bihi qaumuka wa huwa al-haqq qul lastu alaykum biwakil. Mutanenka sun ƙaryata shi alhali Ƙur'ani gaskiya ne, inji Allah tabaraka wa ta'ala. Ayoyi da yawa a cikin Alƙur'ani da Allah ya tabbatar da shi wannan Alƙur'ani gaskiya ne, kuma ya tabbatar cewa ƙirƙirar wannan zance suka yi, su ne suka ƙirƙira, ba manzon Allah ne wato ya ƙirƙira ba. Walaqad na'lamu annahum yaquluna inna ma yu'allimuhu bashar lisanu alladhi yulhiduna ilayhi ajamiyyun wa hadha lisanun arabiyyun mubin. Allah ya ce ai mun riga mun sani suna cewa ai wani ne yake koya wa Muhammadu, ba Allah ba. Shine Allah ya ce a ƙarshe faqala in hadha illa sihirun yusar. A wata aya sun ce ai wannan Ƙur'ani tsafi ne kawai, tsafi ne annabi yake ruwaito shi kawai. In hadha illa qaulul bashar. A wani gurin suka ce ba komai ba ne Ƙur'anin nan face kawai maganar mutum ne, ba magana Allah ba ne. Kamar yadda suka ce a wani gurin wali yaqulu darasta, duka ƙaryata Ƙur'anin ne. Faqad ja'u zulman wa zura, sun zo da zalunci, sun zo da ainihin wato ƙarya. Wa kadzaba bihi qaumuka wa huwa alhaq, mutanenka sun ƙaryata shi amma Alƙur'anin gaskiya ne, inji Allah. Ana jajjada mana ƙarshen wanda ya wannan, Allah ya ce sa'uslihi saqar wa ma adraka ma saqar la tubqi wa la tadhar. Allah Tabaraka wa ta'ala Ya yi bayani a cikin Alkur'ani a wani gurin, la tahsabanna alladhina yafrahuna bima ataw, har zuwa ƙarshe, ma'ana bima fa'aluhu, irin abin da suka aikata na munantawa shari'a, na munantawa manzon Allah, na mummunan zato gare shi da ƙirƙire. Wannan abun Allah zai bar shi? Allah bai zai bar shi ba. Da ƙarshe suka ce wa qalu asatirul awwalin iktatabaha. Na'am.
وقالوا أساطير الأولين اكتتبها فهي تملى عليه بكرة وأصيلا. قل أنزله الذي يعلم السر في السماوات والأرض إنه كان غفورا رحيما.
Wa qalu, suka ce asatirul awwalin iktatabaha, ai waɗannan ayoyi na Alƙur'ani tatsuniyoyi ne na mutanen farko. Duka dai abin da suke ta faɗa ne Ƙur'ani yake maimaita mana. Ayoyin Alƙur'ani asatirul awwalin, tatsuniyoyi ne na mutanen farko. Iktatabaha, da manzon Allah ya nemi wato ya rubuta ko a rubuta masa. Kalmar iktatabaha ai katabaha li nafsihi wa akhadha, ya rubuta wa karan kansa, ya ɗauka yake yaɗawa a duniya. Fahiyar tumla alaihi, ana masa shiftar su. Tumla alaihi daidai yake da tulka ilaihi. A nan Allah ya mana bayani cewa waɗannan kafirai har yanzu abin da suke faɗa ƙur'ani tatsuniya ne, kuma ba Allah ne ya aiko ba, annabi ne ya je rubuta da kansa kawai. Kamar tatsuniyoyi ne na ta zo mujita. Kuma shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ya zauna ya haɗe su har ya mai da su suka zama Alƙur'ani ɗin, yana yaɗawa a duniya ana ji, amma ba wai Allah ne ya ce ai ba. Tumla alaihi, tuqra alaihi, ko tuqra alaihi inda iradatihi kitabati hali yaktubaha, sai a rinka masa shifta lokacin da yake so ya rubuta, sai a gaya mai sai rubuta. Kalmar al'imla'u, tumla alaihi, daga al'imla ne. Abinda ake nufi da al'imla shine ilqa'ul kalami alal katibi liyaktubahu, a jefa zance ga marubuci don ya rubuta zancen. Kenan wai annabi gaya masa ake yi ya je ya rubuta Alƙur'anin, ba na Allah ba ne. Duk wannan wani siga ne na ƙaryata magana Allah Tabaraka wa ta'ala, kamar yadda Allah ce falyaktub wal yumli lilladhi alaihi alhaq. Kuma suka ce bukuratan wa asila, ana masa wannan ne farkon rana shine bukura, asil ƙarshen rana, safiya da maraice. Abinda Allah ya ambata a wannan ayoyi na sharri da ƙage da aka yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan wannan Alƙur'ani, Allah ya yi bayani a wasu wuraren, ya ce wa idza tutla alaihim ayatuna qalu qad sami'na law nasha'u laqulna mithla hadha in hadha illa asatirul awwalin. Cewa suke mu mun ji, in mun ga dama mu ma za mu iya faɗan irin abin da ka faɗa ya Muhammadu. Wani abin da ka zo kake gaya mana mu ma za mu iya faɗa. Ai wannan ba wani abu ba ne, kawai tatsuniyoyi ne na mutanen farko. Haka suka yi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama. Amma wallahi ƙarya suke yi. Alƙur'ani ba tatsuniya ba ce. Allah ya musu raddi a wasu wurare da dama, ya ce wa ma kunta tatlu min qablihi min kitabin wala takhutuhu bi yaminik idhan lartaba almubtilun. Manzo Allah baya zuwa ya rubuta Alƙur'ani da hannunsa, ya ƙirƙire shi, ya zo ya ce wai Allah ne ya ce ya kawo shi, baya yi. Alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummi, asali ma shi ummiyi ne. In an ce ar-rasul al-ummi, annabi ummiyi wanda bai iya karatu ba, bai iya rubutu ba, shi baya ma iya buɗe wata takarda ya karanta ta, shi annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, kuma bai iya rubutu ba har ya bar duniya.
Shi hakan ɗaukaka ce a gare shi, ni da kai kuma ci baya ne, rashin iya karatu da rubutu. Amma manzo Allah bai iya karatu da rubutu ba. Ka san dan me? Dan kada a ce ai ya iya rubutu, wannan Qur'ani ma zuwa ya je ake gaya masa yake rubuto shi. Shi yasa aka ce bai iya ba. Ko karatu a'a, zuwa yake je karanto a wasu takaddu na da, to bai ma iya ma karatun ba, sallallahu alaihi wa sallama. Da haka waɗanda suke bin suka yi imani da shi shine ar-rasul annabi al-ummi, wanda ummi ne, la yuhsinu al-qira'a wala al-kitaba, bai iya karatu ba, bai iya ma rubutu ba. Shine Allah ya ce da su qul anzalahu alladhi ya'lamu sirra, gaya musu cewa wanda yake ya san sirri shine Allah. Na'am, ya san bayyana ma, ba ma sirri kaɗai ba. Allah Tabaraka wa ta'ala, gaya musu wanda ya san sirri shine ya saukar da Alƙur'ani, masanin sirrin sammai da ƙasai gabaki ɗaya. Kamar yadda Allah ya ce qul nazzalahu ruhul qudsi min rabbika, gaya musu mala'ika ne ya saukar da waɗannan ayoyi daga Ubangijinka tabaraka wa ta'ala. Qul man kana aduwwan li Jibrila fa innahu nazzalahu ala qalbika bi idhnillah. Jibrilu ne ya saukar da shi akan zuciyarka da izinin Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa innahu latanzilu rabbil alamin nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna min almunzirin bilisanin arabiyyin mubin. Ba annabi ne ya kirkire shi ba, Allah ne ya saukar da shi. Wala ta'jal bil qur'ani min qabli an yuqda ilayka wahyu wa qur rabbi zidni ilma. Kaga wannan aya ma tana nuna Allah ne yake saukar masa da wahayin. Kar kai gaggawa ka ce ainihin wato ta'jal bil qur'ani kafin, kar kai gaggawan ƙoƙarin karanta alqur'ani kafin a gama karanta maka shi. Kai dai ka ce Allah ƙara maka ilimi. La tuharrik bihi lisanaka lita'jala bihi inna alaina jam'ahu wa qur'anahu fa idza qara'nahu fattabi' qur'anahu thumma inna alaina bayanahu. Kaga duka wannan yana nuna mana daga Allah ne. Fala uqsimu bima tubsirun wa ma la tubsirun innahu laqawlu rasulin karim wa ma huwa biqawli sha'ir qalilan ma tu'minun wala biqawli kahin qalilan ma tadhakkarun. Wanda suka ce sihiri ne, wanda suka ce tsafi ne, wanda suka ce sammu ne, wanda suka ce maganar bokaye ne, ba maganar boka ba ne. Tanzilun min rabbil alamin, abin saukarwa ne daga ubangijin talikai. Tanzilan mimman khalaqal arda was samawati ula. Qur'ani abin saukarwa ne daga wanda ya halicci ƙasa da kuma sammai madaukaka. Alladhi ya'lamu sirra fis samawati wal ard. Allah shine wanda ya san sirri a sammai, ya san sirri a ƙasai, kuma shine ya san jahar ɗin ma. Ba wai dan an ce ya san sirri ba bai san jahar ba, ya san jahar. Kuma Allah ya yi bayani da ka bayyana abu a ɓoye, da ka bayyana ɓoyayyen abu, da ka ɓoye, duk ɗaya ne a wajensa. Zancen zuci da na fili, da wanda zai ihu da wanda zai shiga ya ɓoye ya faɗa, duk ɗaya ne a wajen Allah. Wa in tajhar bil qawli fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa wa sirru qawlakum aw ijharu bih innahu alimun bi dhati sudur. Alam ya'lamu anna Allah ya'lamu sirrahum wa najwahum wa anna Allah allamul ghuyub. Am yahsabuna anna la nasma'u sirrahum wa najwahum bala wa rusuluna ladayhim yaktubun. Dhalika alimul ghaibi wash shahada al-azizur rahim. Wa'lamu anna Allah ya'lamu ma fi anfusikum fahdharuhu وما من غائبة في السماء والأرض إلا في كتاب مبين. Duka waɗannan ayoyi gaba ɗaya suna nuna mana Allah shine masanin sirri, shine kuma masanin bayyane. Innahu kana ghafurar rahima.
Lalle Allah ya kasance mai gafara ne kuma mai jin kai. Imam Ibn Kathir ya ce huwa du'a'un lahum ila taubati wal inaba. Wannan aya kira ne zuwa ga bayi masu aikata wannan mummunan ɗabi'a su tuba su koma zuwa ga Allah. Kuma ya ba su labari cewa shi Allah ɗin rahamarsa yalwatacciya ce, rahamarsa mai faɗi ce, kuma Allah yana da juriya, Allah yana da rangwame. Duk abubuwan da suka yi gaba ɗaya ce shi mai gafara ne, mai karɓan afuwa ne idan an nemi ya yafe ɗin. Kuma duk wanda ya tuba, duk da ya yi ƙarya, duk da ya ƙirƙiri sharri, inda ya tuba Allah zai yafe masa tabaraka wa ta'ala. Sun yi wa Allah ƙarya, sun ce Allah ɗayan uku ne. Sun yi wa Allah ƙarya kafirai, sun ce Allah yana da ɗa. Sun yi wa Allah ƙarya, sun ce ƙur'anin nan tsafi ne, sihiri ne. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha. Allah ce wa min ilahin illa ilahun wahidun wa in lam yantahu amma yaquluna la yamassanna alladhina kafaru minhum adhabun alim afala yatubuna ila Allahi wa yastaghfiruna. Ka duba abin da suka yi wa Allah, suka yi shirka, amma Allah ce ba za ku tuba ku nemi gafara ba, wallahu ghafurur rahim. A wata ayar Allah ce innal ladina fatanu mu'minina wal mu'minat thumma lam yatubu falahum azabu jahannam. In ba su tuba ba, gashi sun fitini mu'minai maza da mata, amma in ba su tuba ba suna da azaba ta jahannama. Falahum azabu jahannam wa lahum azabul hariq. Imam al-Hasan al-Basri yake cewa a unzuru ila hadha al-karami wal jud, dan Allah ku duba wannan karamci, ku duba wannan kyautayi. Qatalu awliya'ahu, kafiran nan sun kashe waliyan Allah, annabawan Allah, bayin Allah. Wa huwa yad'uhum ila tawbati war rahma, amma duk da haka Allah da yake mai tausayi ne, mai jin kai ne, yana kiransu zuwa ga tuba kuma zuwa ga rahama. Haka Ibn Kasir ya kawo waɗannan bayanai a cikin tafsirinsa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya mana duk wani wanda yake na laifi, yayi laifi, ya tuba. Qul lil ladina kafaru in yantahu yughfar lahum ma qad salaf. Ku gaya wa kafirai in suka daina kafirci, duk arne, duk arne, duk arnancin da da kafircin da in ya tuba Allah zai yafe masa. Wa inni laghaffarun liman taba wa amana wa amila salihan thumma ihtada. Allah ce ni mai gafara ne ga wanda ya imani ya kyautata aiki kuma ya nemi shiriya. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce ya ayyuhan nas tubu ila Allah wastaghfiru, ku tuba zuwa ga Allah ku nemi gafara Ubangiji. Yace fa inni atubu fil yawmi mi'ata marra, kullun sai na tuba sau 100. Ana kira ga musulmi ku rinka yawan tuba. Idan har kafiri mai kafirci, arne, mushriki, an tallata masa ya daina mummunan aikin sai tuba, yanzu kai ya kamata ka zauna cikin zunubi? Kai ya kamata ka zauna cikin laifi? Kai ya kamata ka zauna a cikin sabo? Mutum ya zo ya zauna yana sabo amma baya iya tuba. Ka lalata rayuwarka da zunubi. Kai ne ƙarya, kai ne munafurci, kai ne zamba cikin aminci, kai ne yaudara, kai ne cin amana, kai ne tozartar da iyalinka, kai ne cin mutuncin iyayenka, kai ne shiga hakkin maƙocinka, kai ne danne hakkin abokinka. Abubuwa duk na rashin gaskiya ka tara wa kanka, amma baka iya zama a masallaci kai istighfari na minti 30. Astaghfirullah, astaghfirullah da ake yi bayan an gama sallar farilla ma wallahi baka iya tsayawa kai. Ana gama sallah kamar an soke ka da allura, put, zaka tashi ka miƙe. Ina zaka je? Ba mamaki waya zaka je ka duba. Wannan wayar da in ka mutu wullar da ita za a yi, bara a kai ka da ita kabarinka ba. Ka tuba. Sahabbai suka ce wallahi muna zaune a gaban Annabi sallallahu alaihi wa sallama, kafin mu tashi daga majalisi wallahi muna ji yana istighfari sama da guda 70.
Dan Allah mu gaya wa kanmu, sau nawa muke wa kanmu wurdi na istighfari? Ya ku yan uwan Ahlus sunna, da aka ce kada a yi zikiri na bid'a, to akwai fa zikiri kuma na sunna. Duk mai tsoron Allah, duk wanda yake so ya gamu da Allah lami lafiya, to za ga yana mai da hankali akan zikiri, azkar wanda ya zo a shari'a. Akwai zikirin da ake na safe, akwai na yamma, akwai addu'ar shiga masallaci, akwai addu'ar fita, akwai addu'ar kwanciya bacci, akwai addu'ar farkawa, akwai salatin annabi da ake yi, salatin annabi bila adadin, na neman a samu kusanci da Allah da kusanci da manzon Allah ran tashi alƙiyama. Yace inna aqrabakum, wanda yafi kowa kusanci da ni a cikin ku a matsayi ranar tashi alƙiyama, ya ce aktsarukum alayhi salatan, wanda yafi yawan yi min salati a cikin ku. Don Allah ka binciki kanka, kana cikin masu yawaita yi wa annabi salati? Kana yi wa manzon Allah salati? In an kira sunansa kana cewa sallallahu alaihi wa alihi sallam? Ko ba ka yi? Ko surutu ka fi iyawa? Ko duba wayarka ita ce a gabanka? Ka taɓa zama kana istighfari, kana tuba zuwa ga Allah, da Allah cewa bil ashari hum yastaghfirun? Bayan Allah na ƙwarai a lokacin sahur suke istighfari, suke tuba. Kana yi? Wallahi idan mutum baya tuba, wata rana zai sha mamaki, sai dai mutuwa ta zo ta riske shi kwatsam. Wallahi sai dai ka ji ana marrabukan wa dinuka, waye Ubangijinka kuma waye me addininka? A lokacin za ka yi da na sani, a lokacin za ka ciza yatsa. Allah rama, mai kafiran nan suka ƙara cewa ne bayan ƙaryata Ƙur'ani?
وقالوا ما لهذا الرسول يأكل الطعام ويمشي في الأسواق لولا أنزل إليه ملك فيكون معه نذيرا.
Allah ya ci gaba da bayanin halin waɗannan mutane. Duk yau karatunmu akan kafirai muke yi, mushrikai. Wa qalu, suka ce, mali hadar rasul, wai wannan manzo wani irin mutum ne? Ya akulu ta'ama, yana cin abinci, wa yamshi fil aswaq, kuma wai har tafiya yake yana shiga kasuwa. Wannan wani irin annabi ne, ya ci tuwo, ya ci abinci, kuma ya je kasuwa? Su a wajensu ba zai taɓa yiwuwa sifar annabin Allah a ga yana cin abinci ba. Wanda ake cewa annabi ne kuma ya ci abinci, wanda ake cewa annabi ne kuma a gan shi a kasuwa. An ga annabi yana cin abinci, kuma an ga annabi yana shiga kasuwa, ya ma je ya kasa kaya a kasuwa ya sayar, ya yi tallan kayan na na Khadija. Su ba su yadda ba, kawai ƙarya ne. Tun da yana wannan abun, in dai zai ci abinci kuma ya je kasuwa, to shi ba annabi ba ne. Kamar yadda Fir'auna ya ce wa Musa, inna rasulakum alladhi ursila ilaykum lamajnun. Lallai wannan manzon da aka turo muku, ka ji fa yadda Fir'auna ya ce, manzon da aka turo muku, ma'ana ban da shi, ya ce lamajnuna, wallahi mahaukaci ne. La ilaha illallah. Wani a gaban Annabi Musa ya gaya masa. Yaya yake cin abinci? Kama na akul, mabukaci ne, ka tiyaji na mu ma muna da buƙata. Yana zuwa kasuwa saboda yahtaju ila al-bay' wa shira. Duk Fir'auna ya ta kafa hujja da wannan, wai dan ya nuna cewa Annabi Musa ƙarya yake. Da haka su a wajensu in dai annabi ne daga wajen Allah, to dole ya zama mala'ika ne. Shine abin da suke so kawai, saboda shi mala'ika shine baya buƙata abinci. Jama'a, mala'ika baya ci, baya sha, bai san ci ba. Kuma mala'ika baya zuwa kasuwa, sai dai ya je aiki. Da ka da'awar waɗannan kafirai na cewa wanda yake cin abinci, wanda yake zuwa kasuwa, wanda yake tsuguno, ba zai taɓa yiwa ya zama annabi ba, to wannan maganar ƙarya suke yi kuma ba su da dalili.
Ba sharaɗi ba ne manzo ya zama mala'ika, ba dole ba ne. Kuma ba a taɓa ce annabi shi ba buƙatar ya ce sha ba, a'a. Allah ya faɗa wasu ayoyi, wa qala al mala'u min qaumihi alladhina kafaru min qaumihi alladhina kafaru wa kadhabu bi liqa'i al-akhirati wa atrafnahum fil hayati ad-dunya ma hadha illa basharun mithlukum ya'kulu mimma ta'kuluna minhu wa yashrabu mimma tashrabun. Suka ce wani irin manzo ne wannan, yana ci daga cikin abin da kuke ci, yana sha abin da kuke sha. Wala in ata'tum basharan mithlakum innakum idhan la khasirun. Lalle in kun yi da'a wa wani mutum irin ku, kun yi asara. Suna gaya musu cewa wannan fa mutum ne irin ku, ya za ku yadda ya zama annabi? Kar ku yadda ku bi shi. Wa ma mana an-nas an yu'minu iz ja'ahumul huda illa an qalu aba'atha Allahu basharan rasula. Wai ba abin da ya hana mutane su yi imani cewa suka yi, ya za a yi a ce Allah ya turo manzo kuma mutum? Su ba su yadda ba. Suka ce a nu'minu li basharaini mislina, ba za mu yadda ba, ya za mu yi mu imani da mutane irinmu? A basharan minna wahidan nattabi'uhu inna idan lafi dalalin wa su'ur. Suka ƙaryata. Faqalu a basharun yahdunana fakafaru wa tawallaw wastaghna Allah. Shi ma suka ce ya za a ce wai wani mutum ne zai zo yana shiryar da mu? Suka kafirce, suka juya baya. Qalu in antum illa basharun mithluna turiduna an tasudduna amma kana ya'budu aba'una. Suka gaya wa annaba cewa ku ba mutane ne irin mu, kawai ne ma kuke ku hana mu abin da iyayenmu da kakanninmu suka ainihin wato zo mana da shi. Allah ya musu raddi ya ce ma arsalna qablaka min al-mursalin illa innahum la ya'kuluna at-ta'ama wa yamshuna fil aswaq. Ai babu wasu manzanni da muka turo kafin kai face suna cin abinci kuma suna zuwa kasuwa. Dan me za su karyata ka dan kana cin abinci kana zuwa kasuwa? Walaqad arsalna rusulan min qablika wa ja'alna lahum azwajan wa dhurriyya wa ma kana lirasulin an ya'tiya bi ayatin illa bi idhnillah likulli ajalin kitab. A wata ayar Allah ce ma arsalna min qablika illa rijalan nuhi ilaihim. Ai mazaje ne muke musu wahayi, ba wai kai ɗaya ne mutum ba. Min ahlil qura. Allah ya ce walau ja'alnahum malakan la ja'alnahu rajulan wala labasna alaihim ma yalbisun. A wani gurin Ubangiji ya ce qul subhana rabbi hal kuntu illa basharan rasula. Gaya musu ainihin mutum ne kuma manzo. Wal innama ana basharun mislukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. A wata ara ce Allah ce innama qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid fastaqimu ilayhi wastaghfiruh. Qalat lahum rusuluhum in nahnu illa basharun mithluna inna nahnu illa basharun mithlukum walakin Allah yamunnu ala man yasha'u min ibadihi. قل لو كان في الأرض ملائكة يمشون مطمئنين لنزلنا عليهم من السماء ملكا رسولا. Da haka sai dai ku haƙuri, duk annabawa da manzanni da Allah ya turo su mutane ne, suna ci suna sha kuma suna zuwa kasuwa. Bari mu dakata anan saboda ƙurewar lokaci. Abinda muka faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi na kuskure muna neman Allah ya mana afuwa ya rangwanta mana. Wa subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.